Ga ɗaura.
Kin kyau wallahi sosai.
Haba.
Wallahi wai yau ke ce a gida, abun mamaki.
Imana, to mutum ba zai huta ba ne? Sai ka ce injin. Eh, ai injin ma yana neman sabis wani lokaci. Shi yasa hutunsa kenan.
Ke ke saurin sarkin aiki. Ai dole yi mamaki.
Wa ya ga laptop? Wallahi. Ah, ga manaja nan har ya iso. Eh? Ai yau kana da babban bako.
Ko? Wa alaikum salam. Bismillah. Bismillah. Na. Ya hanya?
Na gajiya.
Lafiya wala, bismillah zauna.
Sai gida to alhamdulillah.
Yau sannu.
Bismillah.
Ya aiki?
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Wallahi lafiya.
Alhamdulillah.
Yau sannu.
Sannu dai.
Yau sannu.
San da zuwa sa.
Yawa sannu madam.
To bari in je in shirya.
Okay to. Ya labari?
Ya wurin aikin naku?
To aiki dai alhamdulillah, gashi nan muna ta tabawa.
Gaskiya ne. Ina jin yadda kake ta kula da madam a wurin aiki.
Ah, wannan ai shi da za ba ai. She's a hard worker. Kuma I'm telling you, kuma ai duk abin da aka yi mata ta cancanta. Dan ita ma tana ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Ah, ƙwarai da gaske wajen aiki ba ta wasa kuma wato ba kasala. Ba kasala.
Lallai.
Ah, ƙwarai da gaske. To ai kai ma na san kana gani.
Eh, tana ƙoƙari amma dai gaskiya ba sosai ba gaskiya.
Ba dai. Ka san mu maza da korafi. Ko da yake dai mai ɗaki shi ya san yadda yake masa yayi.
Yawwa, yanzu ka zo ƙarshen magana.
Haka ne.
Tana ƙoƙari iya daidai nata dai, amma to ba kyau.
Ba kula da wannan da wannan da gida.
Abin sai hankali.
To.
Asma'u. Wai da ma fita zaki ne ban sani ba.
Oh, sorry ban gaya maka ba Bala. Wallahi akwai wata ma'aikaciyar mu ne, babanta ya rasu, so za mu je gaisuwa ni da yalla.
To.
Ya kamata kuma gaya maka tun jiya.
Bata gaya ma ba?
Wallahi ban sani ba.
Ba daidai ba ne. Wato akwai wata Khadija mahaifinta ya rasu. To shine nace ya kamata staff ɗinmu mu haɗu mu je mu musu ta'aziyya.
To ba ku ba ku
Sai haƙuri.
A dawo lafiya.
Ai ba nan ba sai mu tafi tare da
A ni a banni na ba na riga na saba tsaron gida. Eh, kaje Allah ya rada ku.
Insha Allah za a dawo.
Eh, yawa, a dawo lafiya.
To, za mu je.
Assalamu alaikum.
A'a, mai gida.
A cikin cikin gidan.
Na shigo wallahi na.
Sannu.
Mai gida, sannu da Da wuri haka?
Madam, ya dai? Wallahi mun dawo.
A kawo abincin ne?
Insha Allah kawo.
Ba nan za su zo mu ci tare ba?
A'a, bari ka yi can tebur. Eh. To ga abincin. Abokin mai gida, ba mu gaisa ba. Ya gida?
Lafiya Madam tana lafiya, tana gida.
Ya madam? To, haka dai kullum. Ka mayar da ita full time housewife. Ka hana yarinya shiga cikin jama'a. Yarinya da iliminta, amma ka durƙushe ta, me yasa?
Ba ni na mai da ita haka ba. Ita ta zaɓa haka. Ta zama full time housewife. Kin ga iliminta kuwa? Zai taimaki yaranta a gida.
To shi kenan, haka ne na ji. To yanzu dai ga abinci nan. Idan bai ishe ku ba sai ku je gurin full time housewife ta dafa muku. Tunda ita tana da lokaci, ko ba haka ba ne ba?
Abun haka ne?
Kin sa musu lemo kuwa?
Ai su kowa da hannunsa.
Bala, ni abin nan yana ban mamaki yanayin rayuwar gidanka. Abin yana damuna. Amma kai na ga ba ruwanka, ko me yasa?
To menene ya faru a gidan nawa wanda ban sani ba? Daga ni ne koko daga wife ɗina ne?
Daga kai ne. Domin kai ne idan gida ya kyau, kai ne mai gidan. Idan kuma gida ya lalace, duka kai ne.
Har yanzu ba kai ne inda nake so in fuskance ka ba. Menene ya faru, abin da nake so gaya min kenan.
A gaskiya Bala, ni ba zan iya ce ma ka hana matarka zuwa aiki ba. Domin idan na faɗa ma ba za ka yadda ba.
Gaskiya ne, ba zan yadda ba.
Saboda na yarda da ita.
A watan abin da nake so da kai, amma kaga ya kamata ka sanya idanu game da yadda take mu'amala da abokanan aikinta. Shi abokin aiki har a ɗauko shi a kawo shi har cikin gidan aure?
Oh, kana zargin ta ne ko? Kana zargin kamar tana yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba. To idan ma hakan ne, menene kake zargi a kanta?
Amma ina ganin hakan ba daidai ba ne. Kar ka manta aiki fa a ofis ake yi. Idan aka yi aiki a ofis, ai an riga an gama, amma ta ɗauko abokin aiki ta kawo shi har gida? Imagine? Gaskiya Bala, ni ina da kishi, ba zan iya wannan abun ba.
Ni ko sai na ga wannan ai ni ba ni da matsala da ita. Saboda yanda na aminta da ita kuma na yadda da ita, bana tunanin za ta iya cin mun fuska ko kuma ta ci mun mutunci a bayan idona.
Haka ne, abin da ake ɓoya shine zargi, amma ina ganin wannan ya saba al'ada da kuma addini. Shi abin da ake ɓoyewan wanda ake zargi a kan shi, idan ta kama ka sanin, za ka iya sanin shi in lokacin fa amma ya yi.
Bala? Ko lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ai na ganka cikin damuwa ne. Na tabbata akwai abin da yake damunka.
Babu abin da yake damuna.
Na yi maka laifi ne? To ai amma na ganka cikin damuwa ko?
Asma'u, ya za ki tafi baki bani abin kare ba fi sabilillahi?
Haba Bala, ya za ka yi min haka? Yau ka fara saba da haka? Ai idan ina sauri, kai kake haɗa kanka abin da za ka ci. Da Allah ƙyale ni, sauri nake zan tafi.
Tsaya Asma'u, tsaya. Wannan kayan fa, ina kika same su?
Baka san da su ba, sababbi ne. Kyauta ne daga ofis ɗin.
Amma wannan kayan ba su dace da ke ba gaskiya.
Ina jan hankalinka. Kar ka manta fa, matar aure ba matar bankaɗa ba ce. Ya kamata ka gane wani irin mu'amala ne matar aure za ta dinga zuwa tana ta fita da abokanan aiki ɗaya ne hawaka. Haba Bala, duk da ba zan iya sukan matarka akan aikin da take ba, amma akwai kuskure yadda ka bata take mu'amala da abokanan aikinta. Hakan ya saba ɗabi'a da al'ada ta Bahaushe. Sannan abu mafi muni, ya saba addininmu.
Yanzu dai kana so ka ce matata tana a PS da mutanen da suke ofis ɗinsu kenan?
Bala, ba haka nake nufi ba. Ina jan hankalinka ka gane abin ya wuce gona da iri, Bala. Yadda nake ganin ka kake ƙoƙari a ofis ka saki jikinka ka zama namiji a cikin gidanka. Ai gidanka shine gidanka ai. Kana sane da akwai wata sarauta da za ka yi mana a ofis ko a wani waje wanda ya wuce na cikin gidanka? Haba Bala, ma'amala ta aiki ta tsaya a aiki, amma aure mafi inganci shine mace ta tsaya a cikin gidanta. Bala, ina son ka buɗe kunnuwanka ka fahimci inda na dosa. Ka duba irin mutanen da take mu'amala da su a ofis. Ba fa mata ba ne ba fa, maza ne tafiye mu'amala da su a ofis. Imagine, ai ya kamata ka fahimci abin da nake nufi. Kuma mazan nan fa ba fa maharramanta ba ne. Haba Bala, a matsayina na amininka ya kamata ka yi tunani. Idan na baka shawara, ka je gida ka maimaita magana da na faɗa ma, wataƙila za ta yi maka amfani. Ko da yake ina ganin kamar kai ka ɗauki wannan abin da nake faɗa ma, yanayin rayuwar da take ciki, a matsayin wayewa, to wallahi ba wayewa ba ce.
To, ni babu abin da nace kawai dai illa idan wani abu ya faru kuma menene zan sani.
Bala, abin da kake tunani kenan, har ma sai wani abu ya faru tukunna za ka ɗauki mataki a kai? After is too late.
To, bayan aiki sai me kuma?
Ya abincin? Yayi?
Ai wallahi. Ai kai ka san inda ake zuwa cin abinci, guri masu daɗi daɗi. Wurare maka.
Da Allah zan ɗan yi ma wani karambani.
Go ahead.
Ko ka san wannan matar aure ce?
Kai ne mijinta?
Ni ba mijinta ba ne, amma dai na san matar aure ce.
To me kake son cewa?
Wani abin da kuke gaskiya bai dace ba. A matsayinta kai ba mijinta ba.
To bari in gaya maka. Ko mijinta yana nan, abin da muke yi a nan zani kuma a gabansa. Don ba zai hana ba. Abokiyar aiki na ce. She is my friend.
Friend? Da matar aure?
Malam, da Allah excuse me da Allah. Me naka a ciki kuma?
Allah ya baka haƙuri.
Lallaɓai. Ko lafiya?
Wala wani guy ne very stupid kawai ya zo yake gaggaya min wasu maganganu ba su shalle shi ba. Ba abin da ya shafe shi a cikin magana.
To, kai haƙuri, ka san mutanen nan sai a hankali. Wani baya da gadon ka amma yana da gadon magana.
Shi ne.
Haƙuri za ka yi. Ka gama ci abinci, ya haƙuri da Allah.
Ci abincinki.
Da Allah mu ci.
Na haɗu ne da Asma'u a wurare daban-daban da abokan aikinta. Na ganta da idona, Amma ba lalle ba ne in faɗa ma. Domin idan na faɗa maka ba za ka yadda ba. Yanzu kuma lokaci yayi da zan faɗa maka don in fita haƙƙinka na amintaka. Kaga ya kamata ka gane cewa ganin da nake faɗa ma duka gaskiya ce, ba ƙarya nake maka ba.
Asma'u, babu inda zaki je. Shikenan ke kullum sai kin fita, ba ki da weekend, ba ki da weekdays. Duk inda ake fita, ke fita ki ta kai ni makura yanzu. Bari ki jin ga miki, tun kafin mu sami 'ya'ya ma kenan. To ina ga idan mun sami 'ya'ya, waye zai kula da su?
Haba Bala, amma ka bani mamaki. 'Yan kwanakin nan na ga ka fara canzawa. Na fuskance ka kana wa'yansu ɗabi'u kamar wanda bai yi ilimi ba ko kuma kamar a ce wanda bai je makaranta ba. Ya kamata a ce ka yi amfani da zamani, ko ba haka ba ne? Ai in kana da ilimin ka, ka je ka nema da ilimin ka, ko ba haka?
Bari ki jin ga miki. Amfanin ilimi ko wayewa shine ka san daidai ka yi amfani da shi, ka san abin da ba daidai ba ka bar shi tunda ba dole ba ne ba. To ke naki ya isa, ya yi yawa da Allah ya isa, na gaji.
Ok, na gane cewa yanzu ka fara zargina ko? Ka gaya min kawai, ka ce min ka fara zargina.
Ni ba zargin ki nake ba.
Zargina kake sai in ba zargina kake ba.
Alaikum salam.
Bala?
Na.
Me yake faruwa ne?
Ah, ba abin da yake faruwa, ba komai.
Ƙarya za ka yi masa? Ba za ka gaya masa gaskiya ba? Eh? Ai abokinka shi ya ziga ka ka zargi matarka saboda tana bin maza ko? Kuma na san ba kowa ba ne sai wanda yake tsaye gashi nan a gabanka. Na tabbata shi ya hure maka kunne.
Asma'u, na gode. Amma kar ki manta, ni ba ziga shi nake ba, ba kuma hure mar kunnuwa nake ba. Sai dai in ba shi shawara a matsayin shi na abokina. Kar ki manta, ni da shi tun muna yara, we are friends. Tare muka taso da shi. Na yi mishi alkawari duk wani abin da na gani a kanki a idanuna sai na faɗa mara. Don haka ina guje miki abin da ya taɓa faruwa wata ran akan wasu ma'aurata. Ba na so abin ya faru akan ke da mijinki.
To ni ba abin da ne. Kuma ni da mijina babu abin da zai same mu, babu abin da zai faru da mu.
Kaito, ina gudun wannan abin kunya ya zama kaito. Ina nufin kar Allah ya sa abin da ya faru da su ya faru da ku.
To ba ita bace ba, ni ce.
Na gani, ai ba sai kin faɗa ba.
Bari na ajiye jakata a ofis ɗin. Yau da rijistar zan yi aiki. So akwai wasu takardu da za mu cike.
Allah ba da sa'a. Ai na zata ba za ki zo ba yau kwata-kwata.
A'a, zan zo. Ina kan hanya ne, wallahi na makara yau. Ya na ganka a tsaye? Ko yau babu aiki ne?
Ai dole ki ganna tsaye ai. Ya kike tunanin zan iya aiki ba kya nan? Ai ba zan iya aiki ba.
Ka san kai ma idan baka nan, ni ma samsam bana jin daɗi. Yanzu dai ka san menene a cikin nan?
Eh to, a cikin abubuwa guda uku akwai ɗaya a ciki. It's either doya da ƙwai ko kuma ɗan wake ko chips and eggs.
A'a, ai ba a amsa tambaya uku a cikin jarabawa OBJ, sai dai ka amsa tambaya ƙwaya ɗaya kacal.
To, ɗan wake ne.
Lala lala, ka faɗi.
Wannan amsan da na canka ne a cikin zuciyata. Kawai dai ban faɗa ba ne sai na ce ɗan wake, amma sai da na faɗa chips and eggs ne.
Ai ba amfani da baɗini, da zahiri ake yanke hukunci. Abin da ka furta shine abin da kowa da kowa ya sani.
Wato gaba ɗaya kin sakalta ni. Kwata-kwata ba na iya breakfast a gida in dai ba Saturday and Sunday ba. Amma gaba ɗaya weekdays ɗin a office nake breakfast da abincinki.
Ni ma haƙƙin maƙwabtaka nake so in saukar.
Allah ya saka miki da alkhairi. Cokali ɗaya nake gani. Kamata in ga cokala guda biyu ai.
A'a, ni na riga na ci abinci na ƙoshi. Wannan naka ne. To, sai gobe. Yanzu gobe me kake so na dafa maka?
Duk abin da ra'ayinki ya miki kawai ki dafa mu.
A'a, ai kowa yana da gwaninsa a abinci.
Ni ba ni da wani gwani a abinci. Gwani na ɗaya ne, shine girkin ki kawai.
Dan Allah ki zo mu tafi, ko wallahi idan mutum ya ce zai biye muku sai dai ya makara wallahi.
To an gode Anta Amina.
Haka dai gode wa hanyar unguwarmu da ya biyo ta hanyar unguwarsu, da ce unguwarsu bai biyo ta hanyar unguwarmu ba da sai dai tafi wani layin.
Ku je.
Sannunku.
Yawwa, sannu. Wallahi zaran nan duk ma'aikatan nan babu wanda ya kai ta ɗaukar wanka.
Ai wallahi abokina, shi sa duk ran da na zo ma'aikatar nan sai na san duk yadda zan yi na ga yarinyar nan saboda iya wankanta.
Amma fa ya kamata ka rage saboda ɗaukar zunubi, ka san fa kai.
To ni na sa ta riƙa irin kallon da za ta gayyaci, ta riƙa shiga da za ta gayyaci kallo na. Ai tunda tana irin wannan shigar dole na kalle ta. Kuma akwai ma'aikata mata a ma'aikatan nan da yawa. Kaga na damu da su ne ko ina kallon su? Ban damu da su ba, amma saboda ita ta yi irin shigar da ya kamata dole na kalle ta. Dole sa ga ina kallon.
Kuma ka san waye ya more a ma'aikatan nan gaba ɗaya? Kabir. Saboda kullum tare suke. Tare abinci take kawo musu ma wani lokacin tare suke ci.
Ni fa duk inda na je sai ga ana ta kallo na suka ce wanda na yi wani abun faɗi.
Ai kallon ki ya zama dole ai. Ya zama dole duk inda za ki wuce dole a bi ki da kallo saboda wasu abubuwa da kika haɗa.
Me da me kenan?
Alhamdulillah. Na farko yanayin surarki da yanayin yadda kike kwalliya da kuma yanayin yadda kike tafiya. Kankat kuma shine.
Ya isa haka. Kai wallahi ka fiye zuga mutum. Dan mutum har ya biye zuga ka, wallahi sai ka kamar duk duniya ya fi kowa.
To ai kina da kyau ne Zara'u. Kyau ne da ke na gaske.
To na gode.
Kuma ni da ina da iko a ofishin nan, to da ni ne oga kwata-kwata, da doka zan saka a kanki. Duk mutumin da ya fiye kallon ki to suspension. Idan kuma ya cika yi miki magana, dismiss.
To tunda kai ba babba ba ne a wurin, wani mataki za ka ɗauka kenan?
In tsani duk wani mutumin da yake miki magana, idan kuma ya cika kallon ki sai mu ɗaura gaba har abada da shi.
Gaskiya dai idan har ana son a yi aiki a ofis ɗin yadda ya kamata, gaskiya sai dai a raba. Ni zan je in samu MD in masa bayani.
Sai a kawo wasu sabbin ma'aikatan mu a sallame mu, saboda in dai za a raba mu to aiki fa ba zai yiwu ba.
To ni dai zan idan za ki tashi mu, idan kuma ba za ki je ba, ni zan ga tafiya.
A'a, ni ba yanzu zan tafi ba. Zan hau adaidaita sahu tunda aiki ya min yawa.
Na lura fa kamar wannan matar son ka take.
Eh?
Saboda duk lokacin da ta gan mu tare sai in ga kamar ranta a ɓaci.
A ba, ina zan kai wannan mata? Kina ganin wannan to akalla ba ƙasar ba ta ban shekara 5 ko 6 ko kuma 20.
Kai, anya kuwa? Ka san irin wa'annan matan irin ku suke so. Ni dai gaskiya na lura son ka take saboda duk ran da ta gan mu tare da kai wallahi ranta a ɓace yake.
Allah.
Yanzu dai duk ba wannan. Yau fa kwana na ne. Kar mu zo mu fara chatting da kai da daddare ka ce mun bacci kake ji.
Ah, to bismillah mana, ai gobe ba aiki ai, sai a kwana ana chatting, yau muka fara kwana muna chatting ne? Kuma idan kika tashi turo min hotuna, ina so ki turo min hotuna masu kyau na ɗaukan hankali.
Ai ni ko Photo Palace suka gani suka ƙyale. 100 kake so ko 300?
Duka nake so ki turo min. Idan kika tashi ki turo min su duka. Duk wanda kika san bani da shi ki turo min, saboda idanuwa na suna buƙatar kallon hotunan ki.
Hattara, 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 hattara. Hattara. Hattara, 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 hattara.
I missed you, baby. Have a lovely dreams tonight. Bye bye.
Ciza da busawa dole ne mu yi lura, nazari da ƙarawa. Zakaran yayi cara, zuciya tana da shari, ban ce fa ba ta da kairi ba.
To ai na zaci ai za ka dawo da wuri. Kuma ka ga gashi har na gama aiki na ina son tafi gida. Kawai mu haɗu da kai inda muka saba ajiye mu kullum. Ok? To shikenan kawai mu haɗu sai in baka mukullin.
Har kin fito?
Mm, na fito.
Sai mu hanzarta saboda Alisani yana can gida yana jira na.
Eh, ni ma ina jiran abokin ofis ɗina zan zo in bashi ki ne.
Allah ya sa ba zai daɗe ba.
Gashi nan ma. Ai na zaci sai gobe.
Wallahi kashiya ne ya sa ni wasu ayyuka, shi yasa sai ban samu damar zuwa ba.
Barka dai.
Ina barka dai.
Hai, ya haƙuri fa. Akwai kakara ta jira.
Ba komai.
Ina wuni Abban?
Zahara, lafiya?
Na gajiya.
Ya aikin naku?
Da godiya, ya naku?
Alhamdulillah.
To madalla. To amma dai za ka ƙarasa ciki ka sha ruwa ko?
Insha Allah za mu shigo.
Ya dai?
Ka san cewa ni in dai har na ga abin da ba daidai ba, to sai na faɗi gaskiya ko da ko za a ji haushi na ba.
To me aka yi ba daidai ba yanzu?
Yanzu saboda Allah da irin wannan shigar Zahara take zuwa ofis?
Ha. To in ba ta yi wannan shiga ba wace shiga za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake irin wannan maganar? Yanzu saboda Allah ko da a ce mata ne kaɗai a gurin aikinsu, ai bai kamata ta je da wannan shigar ba.
Wai yanzu saboda ta je wajen aiki sai in hana ta yin kwalliya kake nufi ko koya?
Lalle ka raina shedan. Ka raina masa taku. Wallahi tallahi idan baka kula ba sai ya koya maka hankali.
Kaga mata aure ce fa, kuma duk wanda ya ganta ya san mata aure ce. Wa ma zai tsaya ya kula ta? Kaga Dala zo mu shige mu shiga cikin kashe wutar da ke gaban mu.
Da sauranka a gurin mata.
Kawai ki gaya min wane ne ya ɗauke ki a mota ɗazu.
Wai akan wannan shi yasa kake ta magana cikin fushi? To mai da wukar mijina ne.
Kika ce?
Kabir. Hello, ko baka kan layi ne?
Kika ce mijinki ne?
Eh, mijina ne.
Wane irin miji ke na wannan?
Kabir, wannan wani irin tambayoyi kake min haka? Mijina na aure mana. Hello? A'a.
Kuma zan tafi aiki.
Ba ka jin daɗi ne?
Lafiya na ƙalau, wani abu ne kika gani?
Tunda ka ce lafiyar ka ƙalau, Allah ya ba da sa'a, dawo lafiya.
Amin amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bacci kake yi da sassafe haka?
Ido na biyu.
Ko dai baka da lafiya?
Lafiya na ƙalau.
To, ina da baka na ɗaya. Saboda na tabbata idan ba bacci kake ji ba, kuma ba rashin lafiya kake ba, to yunwa kake ji.
Ina so ki gaya min gaskiya akan abin da kika gaya min jiya.
Me na faɗa maka jiya?
Ce min da kika yi mijinki ne zo ya ɗauke ki a wurin aiki jiya.
Kana nufin baka yadda ba?
Zara'u, tsakaninki da Allah kina da aure? Tsakaninki da Allah ke matar aure ce?
Amma ka san ina da aure ba? Wonderful. Ai yanzu ta ka sani.
Idan har da gaske ne kina da aure, to kin cuce ni, kin kuma cuci kanki, kin cutar da mijinki.
Ban gane me kake nufi ba.
Ba za ki taɓa gane me nake nufi ba, saboda kwata-kwata baki san menene dace ba. Haba Zara, me yasa baki gaya min cewa ke matar aure bace? Me yasa alamunki kwata-kwata bai nuna cewa kina da aure a kanki ba? Shigarki bai nuna kina da aure ba. Yanayin mu'amalanki da al'amuranki kwata-kwata sun saba wa na matar aure. Zara, kullum ina kiran ki tawa. Baki taɓa min musu cewa ke ba tawa bace. Ashe ke mallakin wani ne. Haba Zara, haba.
Wallahi tallahi matsayinka a cikin zuciyata ya wuce yadda kake tunani. Ba shi da matsugunin da kake da shi a cikin zuciyata.
Ya ishe ki, ya ishe ki haka. Ki bar ni in ji da zunubin da na ɗiba a kanki. Ba na so in sake ɗiban wani zunubin.
Kabir, dan Allah dan Annabi kada ka mun haka. Wallahi tallahi ina son ka. Kuma wallahi idan har ka ce za ka rabu da ni, wallahi zan iya sadaukantar da aikin nan.
Ba na so wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da ke. In fact, zan nemi a canza min ofis ma saboda ba na so ma in sake haɗa ido da ke.
Kabir!
Ke ce kika jawa kanki, yau kin ci amanar ranki.
Wallahi na zaton ka sani, shi yasa ban taɓa yi maka magana ba. Sannan kuma nakan yi mamaki yadda ka zaƙe a kanta. Kuma za ta kawo maka abinci, za ku zauna ku yi ta dariya, kuna ta soyayya ku, kuma kai ka san cewa ita mata aure ce. Shi yasa wani lokaci za ka ga ina fushi, to ba don komai nake ba saboda yadda kuke mu'amala.
Haba Hajiya Amina, ta ya za a yi wannan gangancin? Ko kaɗan ban taɓa tsammanin cewa tana da aure ba. Kuma ni da ta gaya min ban yarda ba, sai ina ga kamar kawai zolaya na take yi. Sai na ce bari in zo in tambaye ki, na san zan samu tabbaci a gurin ki.
Ba zolayar ka take ba, gaskiya ne Zara tana da aure. Yanzu wajen wata 4 kenan da mijinta.
Kai! To amma kuwa abin da mamaki, saboda fa kusan kwana muke fa muna chatting da ita, kuma duk lokacin da na kira ta ba ta taɓa ƙin ɗauka.
Za ta yi waya da kai a duk lokacin da ta so, sannan kuma za ta iya chatting da kai ba tare da mijinta ya sani ba. Na san ba lallai ne ka sani ba, saboda yanzu wata 2 kenan da zuwa Kano. Saboda abu guda ɗaya, Zara takan sa sutura wanda ba lallai na ɗauka cewa ita mata aure ba ce. Kuma tana mu'amala da mutane da dama wanda zai sa ba lallai ne a gane cewa tana da aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin shi kuma ya zo ɗaukar ta ba.
Ni dai shawarar da nake baka shine ka bari da yanzu ka gane cewa Zara tana da aure, to ka nisance ta. Idan ma ka fara son ta, to ka haƙura. Duk abin da ta zo maka da shi kar ka saurare ta, saboda mace da kake gani za ta iya canza tunaninka. Sannan kuma wannan shawarar da nake baka ina son ka sa shi a cikin zuciyarka. Idan har baka yi amfani da wannan shawarar tawa ba, to komai zai iya faruwa, Kabir.